Isaac Tanko, ko za ka gabatar mana kanka da kanka?
Sunana Isaac Tanko, ni mutumin Baju ne daga Kaduna State, wanda aka fi sani da suna social media handle ina Marafan Tsoriyan. Ni kuma matashi ne mai hasashe na siyasa da kuma al'amuran yau da kullum.
Yawwa, to Isaac, yi mana bayani. Duniya ta ɗauka cewa tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Babachir David Lawal shi ya yi wani kalami na sauti da aka yada. Alhali da aka bincika daga baya sai aka gano ba shi ba ne, kai ne. Wani bayani za ka yi cewa lalle kai din ne kai, ba Babachir ba ne?
A lalle wannan abin, kafin dai faɗi wani abu dai, wannan abin da bakin ciki yake, saboda ka yi abu sannan ka ga ana yawo da sunan wani daban da hotonsa, ana mashi sharri cewa shi yayi abin da bai sani ba, kuma dattijo mai kima kamar wannan mutumin. So lokacin da na ga wannan abin na yi bakin ciki sosai sosai, duk mai hankali zai nadama haka. Wato wannan audio din ni na yi shi, kuma da aka fara fitar da shi an fitar da shi da sunana ne. So ina ganin da yake ma wanda na yi din akwai yanda ake editing ne shi, kowa sai fitar da shi yadda yake so ya ji. To ina ganin garin haka ne dai, ba dai san ko daga ina aka fito ko wane ne ya je wannan ya sa hoton wannan bawan Allah aka ce wai shi ne ya yi. Tsakani kuma da Allah ba shi ba ne, ni ne na yi. Kuma ina ganin haka na yi sauri na shiga social media handle dina na addressing general public, na ce ni ne na yi wannan audio din, na ɗauki nauyin wannan audio din, ba Babachir Lawal ba ne. Saboda haka ina kiran al'ummar ƙasa gaba ɗaya kar su ɗauki wannan magana da cewa da gaske shi yayi, ba shi ba ne, shi bai san komi a kai ba. Kaji yadda aka yi kenan.
Isaac, bari mu dawo ta kanka. Waɗannan kalamai da kai kusan suna da tsauri ainun, kuma za su iya kai kanka san cewa za su iya tada fitina. Me yasa kai waɗannan kalaman ne?
Wato Malam Nasiru, kana ji ko?
Ina ji.
Mun shiga wani yanayi ne wanda dai bari dai dan koma baya, saboda ka gani na yi wakiltan, na yi mataimakin shugaban matasa na mutanen Baju na ƙasa gaba ɗaya, kuma a lokacinmu na san mun yi rawan gani sosai na ganin cewa muna neman al'umma su zauna lafiya. Ina cikin wanda suka yi ta kai da kaiwa da dawowa akan fahimtar da matasa su daina ɗaukan fansa duk lokacin da aka yi rigima a wani wuri, wai a tare mutane a hanya ana kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Muka yi gaya musu illan wannan abubuwan. Kuma banda haka, akwai lokacin da ni na san mun yi tawaga mun bi Fulani har Labduga, muka je muka same su a yi sulhu saboda a dawo a zauna tare. So a cikin wayannan abubuwan da muke yi da nike yi kullum, ko da abokai ko da wasu magabata, za a zauna ana ganin cewa ana neman a zauna lafiya a arewa. Wannan bambance-bambancen addini ya kamata masu tsaurin ra'ayi a cewa an daina wannan abu saboda yana tayar ma da mutane hankali. To sai ya zamana cewa kana yin abu na gaskiya na tsakani da Allah ba yaudara, sannan kuma sai ka ga wasu daban sai su je suna yin wani abin da ku kuke gujewa. Bayan kuma sun yi wannan abin da ba shi da kyau, kana sa ran zaka ga cewa an fita ana tsauta musu, sai ka ga malaman da ake ganin su da kima a cikin al'umma na addini sai su fito suna tunzura yara da wasu irin ra'ayoyi wanda suke da illa ma ga jama'a da mabiyansu. To wannan abin ne ya tayar min da hankali bayan kisan da aka ma wannan baiwan Allah a Sokoto, duk da cewa ko cikin kuskure ko cikin rashin sani an dai tabbatar cewa abin da ta yi dai haka din ne, to gaskiya bai dace ba. Ka gane ko? To kuma sai muke ganin cewa bayan da aka ɗauki mataki aka ce a ladabtar da su, sai muka ga wasu malamai sun fito suna tunzura mutane suna cewa ai a yi kisa ko ma wane ne a kashe shi. Wasu malamai kuma sun fito sun ce ba haka ba ne, suka fito kuma suna zagin wayannan malaman da suke cewa akwai sharadodi wanda ake bi, ko da ma mutum ya wannan cikin kuskure ko cikin ganganci, akwai shari'a da ake bi wanda ake cewa.
Eh, ina ji, wace shari'a ce? Kare sa wannan maganar.
Da na ga wannan ne yadda su malaman nan suke fitowa suke tada hankulan mutane, na yi wannan audio, na yi making reference, ban san me ake cewa da Hausa ba, su kalaman wannan malaman.
Eh, kai ka kafa hujja da su, kai misali.
Yawa.
Ka kafa hujja.
Na kafa hujja da abubuwan nan da malaman nan suke faɗa. Maimakon su kwantar da hankalin jama'a sai sun fita suna tunzura mutane. Shine na fito na yi audio nan da Turanci da Hausa. A na Turancin ma har na making wannan na kafa hujja, na ce a ya za a yi a ce Islamic wanda suke koyarwa da addini su fito cikin jama'a suna fitowa bainin jama'a suna faɗan irin wayannan abubuwan.
Yawwa, to Isaac, ina zuwa, kafin mu yi nisa a cikin zantawar, shin ɗazu kamar kati ita ma abin da Deborah ɗin nan ta yi ba daidai ba ne, kamar ta yi kuskure, ƙara mana haske me ka ɗauki abin da ta yi ɗin.
Eh to, kamar yadda na faɗa daga fari, na ce idan dai wannan audio din ita ɗin ta yi, ka gane ko? Idan dai ita Kuri ne ko kuma cikin sani rashin sani ta yi ba daidai ba ne, saboda dole zai tada hankulan mabiya. Wannan dole ne, ko ka ki ko ka so, wani zai haƙuri, wani ba zai ba, kowa da irin ganewan shi. Tun ba in ka je ka samu cikin wanda suke da tsatsauran ra'ayin addini, wani ba zai fahimce ka ba, wani ko ya fahimce ran shi zai ɓace, zai maka hukunci daidai yadda shi ya gane. Ka ji maganar da nake kenan.
Isaac, abin da ai ka faɗa cikin wannan saƙon naka, kusan duk inda misali mabiya addinin Kirista suka fi yawa su kai hari kawai su kamar kashe musulmi. Shin duka waɗannan malaman da suka yi maganan guda nawa ne in an kwatanta da yawan musulmi da suke Najeriya?
Wato Malam Nasiru, ina ga wani lokaci zaka faɗi abu kuma wani sai mashi fasara daban. Kuma wani lokaci in ka faɗi abu wani mutum ya fasara ba za ka ce ya yi daidai ko bai daidai ba, saboda iya ganewan shi kenan. Amma mutum ya saurari shi fiɗan da na yi, na ce wannan malaman irin kalaman da suke faɗa suna tunzura mutane ne. Idan kuma sun tsaya kan wannan matsayin, wato su ma Kirista inda suka fi rinjaye, da mutum ya kira ka arne ko ya kira ka kafiri, kana bin Allah fa, sai mutum ya kira ka kafiri ko ya ce da kai arne wanda ba shi da addini, shi ma kaman blasphemy ne a turance ga addininka, kuma akwai shi a Bible. Na ce to idan haka ne su suke faɗa, so Krista su ma sai su tashi da an ce maka arne ko kafiri sai ka kama mutum ka yanke shi ka kashe shi.
Isaac, in ka kula fa waɗannan kalamai baka fayyace su kamar haka ba, wato abin da yake nuna kamar kawai a inda duka mabiya addinin Kirista suka fi yawa, in suka ga musulmi kawai su kama kashe su ne kawai, ko da ma ba su yi komai ba.
Na shi audiyon ai kashi biyu ne. Shi yasa na ce maka a fitar da audiyon ma akwai wanda suke editing, akwai wanda aka fitar da shi aka editing ne shi, kowa ya fitar da shi daidai yadda yake so ya ji ne. Ka fahimce ni? Shi yasa ni abin da ya min bakin ciki ma kenan. Kowa ya fitar da shi daidai abin da yake so ya ji da kunne shi ne. Ka ji abin da ya faru kenan. Amma wannan
Isaac, idan za ka iya tuna kalmomin da ka yi amfani da su a asalin audio din naka, ka yi mana su yanzu kowa ya ji mana.
Eh to, saboda ba zan iya in sake maimaita su daidai yadda ya kamata ba, in ba dai audio ba ne kila zan ƙara playing din shi in ɗauki sautin shi gaba ɗaya wanda na playing.
Eh, yi mana ba za ka iya tuna kalmomin ai, ko da baka yi su daidai da ka faɗa ba, ma za ka tuna asalin abin da ka faɗa don kowa ya fahimci saƙon da ka aika ɗin.
Kamar yadda dai nake gaya maka Malam Nasiru, wannan kalaman idan na ce zan shimfiɗa su ɗaya bayan ɗaya daidai yadda na yi shi, tsakani da Allah yanzu ba zan iya ce mashi gashi ba, zan iya kila, amma so na da shi ne in saurare shi sai in fitar da shi daidai yadda na faɗa, ba cire kalma ko kuma ƙari a cikin shi.
To yanzu mu baka dama ka saurara ɗin ne sannan mu ci gaba da zantawar, ko kuma mu ci gaba da zantawar mu bar wannan maganar?
A ina ganin gara mu ci gaba da zantawa.
Isaac, ka sani, ka san yankin musamman ma inda kake kudancin Kaduna ana samun irin wannan matsala ta faɗace-faɗace, inda ake wani lokaci ana samun asarar rayuka ko da sunan kabilanci ko da sunan addini. Ka san irin waɗannan kalamai da kai suna da hatsarin gaske, za su iya shafar wanda bai ma ji ba ma bai gani ba. Kawai saboda bambancin addini ya haɗa mutane shikenan sai kawai a kama kashe juna. Me yasa baka yi tunanin cewa wannan abun zai jawo hatsari ba ka faɗa?
To Malam Nasiru, bari in faɗa maka wani gaskiya ka ji. A yankin da ni na fito da matasan da na sani mabiya addinin Krista a kudancin Kaduna, wallahi tallahi ba wanda zai ɗauki kawai dan ya ji an faɗa ba sai tashi je kama wani tare shi kashi wajen wannan kalaman. Mu mun san ba za su yi haka ba, ni na san ba za su yi haka ba, saboda wannan kwatanci ne aka yi da maganan da wayancan malaman suke yi, suna tunzura mutane. Su ma abin da na duba shine idan kake ganin kana malami sannan ka fito bainin jama'a kana faɗan irin kalaman nan, ba kowane musulmi ba ne zai je aikata abin da kake faɗa, amma akwai mabiya da yawa wanda ko cikin ganewa ko rashin ganewa za su je ma su aikata wannan abun kwadda sheri, saboda za su ce ai akwai malamin da ya tabbatar da cewa wannan abin daidai ne. Ka ji abin da ya kawo haka, amma ba wai wannan abin da niyyan wai a je a jimma wani ko a kashe rai ko a kawo rashin zaman lafiya, wanda ke Allah ya sa ba abin da ya faru haka.
Amma idan wani abu ya faru yanzu aka kashe wasu mutane daga wannan saƙon naka, za ka yi mamaki tunda kamar ka ba da umarni ne ai kawai a ci gaba da kashe-kashe, Isaac.
A kamar yadda na faɗa maka Malam Nasiru, ba wanda zai je ya kisa saboda wannan umarni, saboda ba umarni aka bayar ba, kwatanci ne aka yi da abin da wasu malamai suke faɗa, wanda ya nuna cewa idan mu ma ko wani ya tashi, ko ba ma daga nan ba ko ma daga ina ne, wani ya tashi ya ce shi ma aka ce mashi haka zai tashi kawai ya ɗauki doka da hannunsa ba tare da shaida hukuma ko kuma gwamnati ba, kaga ba zai yi kyau ba. Kaga dalilin wancan kenan, ba wai tunzara jama'a ba ne.
To Isaac, ai yanzu Da irin waɗannan bayanai, misali wannan in an ce misali malamai ne ka ji haushi sun yi magana bayan wannan abin da ya faru a Sokoto ne. A ina kama misali da na ce ma malaman ma gaba ɗaya an tattara su waɗanda suka yi maganan ba su fi mutum 30 ba ma gaba ɗaya. To, shin su ne suke ɗaukar matsayin inda duka Kirista suka fi yawa shikenan sai su kai hari ga musulmi waɗanda ba su ji ba ba su gani ba?
Malam Nasiru, kamar da na faɗa maka a baya, ba an yi don a ce wai mutum ya je kashe wani ba ne. Kuma dai idan kuma wani lokaci za mu koma baya mu sake mu duba. Ni mai sauraro ne, ni kuma mai bin sharhi ne sosai wani lokaci na malaman addinin musulunci. Muna gani wannan irin malaman suna nan da yawa wanda suke fita suna tunzura mutane ko kuma suna kwaisuwa wanda yake kawo gaba ko kuma kiyayya a tsakanin al'umma. Ai suna da yawa da suke faɗa kafin wannan abin ya faru. So da wannan abin ya faru kuma na haɗa na duba me amfanin haka. Ana neman a zauna lafiya, a ci da ƙasa, al'umma su nemi abin da zai zama na dogaro da kai, mutane su samu walwala da kwanciyar hankali, sannan wasu tsirarun malamai su dinga fito suna irin wannan abu. Kuma ni haihuwan arewa ne, na san yadda yanayin arewa yake, da kuma idan ka ce zaka tunzura mutane, mabiyanka suna da yawa, ko mutum ɗaya ne ko malami guda ɗaya ne yana da mabiya, wanda idan suka taso suka ce za su daidai abin da malamai, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Kaga abin da na gujewa kenan.
Isaac, a irin ka'idar ka wani abu ne in haka ne, in dan ɗazu ka fara misali da ko a ce kafuri ko a ce mai wanda a hakan ka ɗauke shi a cewa kamar saɓo ne shi ma a littafin a Bible. Waɗanne irin ƙa'idoji ne kai ka bayar cewa idan an faɗa shi kenan wanda ya faɗe su shi ma sai a ɗauke shi mai saɓo ne, sai a kai masa hari a halaka shi?
Wato ka ji kamar yadda na gaya maka ɗazu, na ce maka na yi shimfiɗa ne bisa ga wannan tunzurawa da malaman nan suka fito suke. Bari ma an gaya maka, ai akwai saƙon da Shaggumi fito, har na turo bidiyo na ce to a saurari kalaman Shaggumi, wanda mu mun tashi tun muna yara mun san ubansa, har gashi mun kai inda shi ma yake koyarwa muke gani. Na ce a duba shi wannan kalaman shi da ya faɗa cewa akwai dokoki da ya kamata a bi na yin wannan abun. Kuma na sake na gane cewa akwai malamai da yawa da suka fito kuma suke batanci, suke kiran, suna zage-zage, suna wasu irin koyarwa wanda bai tafi daidai da abin da ya faɗa. Na duba na ce to ai wannan ma kamar duk cikin tunzurawa ne, da yake har za a samu shehun malami da zai fito ya yi bayani haka, ya fiyo ya dinga kwatin ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma, yana cewa ga ka'ida, ga ka'ida, sannan wasu malamai su sake fitowa suka ce ba haka ba ne, har suna zagin shi. To kaga ya nuna cewa su kaman ganganci ne suke tunzura jama'a a yi wannan abun, wanda kuma ba daidai ba ne.
Isaac, na ce kana karanta Bible?
Ina karanta Bible.
Daga farkon farawa zuwa ruwar manzanni, wato daga Genesis zuwa Revelation. Shin littattafai nawa ne ma a shi littafin Bible ɗin?
A iya sani na, Bible yana da littattafai wajen 60 da wani abu, tsakanin 64 zuwa 66.
Littattafai 66 ne gaba ɗaya.
Eh.
Eh, daga kan sabon alkawari zuwa tsohon alkawarin gaba ɗayan su littattafai 66 ne.
66.
To yi mana bayani inda ake yi wani bayani wanda ya zai goyi bayan maganganun nan da ka faɗa na cewa akwai sabo da kuma an yi wannan sabon da umarnin da aka bayar cewa an yi sabon a kashe mutum.
Wato shi maganan littafi da maganan addini da fassara, ko a cikin masu rubutu wani yakan yi fassara daidai nashi, mai ji kuma yana nashi ganewa. Akwai inda na sa Leviticus, ban san sunan da Hausa ba fa, na sa Leviticus 24:16.
Sura ta 24 aya ta
aya 16.
Aya ta 16, me aka faɗa wajen karanta?
Na yi kwatanci da maganar cewa duk wanda bai yi yadda da maganar Allah ba ko yi zagi ga Allah, hukunci shi kisa ne, ko ya zagi magabata kamar iyayensa haka, hukunci kisa ne. So a wannan kuma akwai malaman da su ma suke wannan fassaran. Kaga kamar yanzu ka ce kana Krista, sai mutum ya zo ya kira ka ya ce kai mai bautan gunki. To kaga Allah da kake bi, a nawa ganewa a wannan ayan, shine mutumin nan yake kira gunki. So da kaga shi ba mutum haka, in za a bi wannan dokan ne, shi ma yana da hukuncin kisa, saboda batanci ne ga Allah da kake bi. Ka fahimce ni?
Eh, na fahimci, ina jinka, ina ji.
To shikenan.
To wannan ya nuna kenan in an kwatanta da ita abinda wannan yarinyar ta yi da misalan da aka kawo, waɗannan malamai da suke magana idan suka kawo ayoyi Alkur'ani suka fasara, Su ma ba su yi laifi ba kenan, tun daga kai ma abin da ka faɗa daga wannan littafi na Leviticus.
Eh to, fassaran da yake an samu, ana samun bambanci a fassara, wannan ya ce haka ne, wannan ya ce a'a. Kaga kuma Allah ne kawai, ni na bada gaskiya, shine mai dokan fansa. Ko a Christianity da yake mu Bible da akwai dokokin da muke musu kallon cewa dokokin tsohon alkawari ne, ka gane ko? Bayan zuwan Isa Almasihu an samu yanci, akwai dokokin da a Bible mu ba mu amfani da su. Ba wai sun mutu ba ne, kalamai ne na Ubangiji, lokacin manzanni ne suka fitar da wayan nan. Amma akwai dokokin da mu muke ganin bayan zuwa Isa Almasihu wanda ya mana kwaisuwa cewa duk abin da mutum ya maka a duniya kar ka ɗauki fansa.
Amma shi Isaac,
Allah Ubangiji shi kaɗai ne mai yin fansa.
Littafin Leviticus yana tsohon alkawari ne ko yana sabon alkawari?
Yana tsohon alkawari ne.
To, saboda haka a cikin bayanan da ka faɗa, sabon alkawari wani ko misali zaka kawo, wace wani littafin zaka kawo? Duk daga littattafan nan na Mata, na Luka da har zuwa Ruyar Manzanni, ka kawo misali guda ɗaya da zai goyi bayan abin da ka faɗa.
Daga dai cikin sabon alkawari nake gaya maka, Malam Nasiru Adamu El-Hikaya, wanda tun ina yaro akwai suwa tun daga catechism zuwa Sunday school, daga cikin littafi mai tsarki, ayoyi takaddu da yawa a cikin littafi mai tsarki sun gaya mana duk abin da mutum ya yi maka kar ka ɗauki fansa, Ubangijin Allah da ya ka yi wannan mutum shi zai ɗauki fansa akan duk ma ko ma shari aka maka. Sannan kuma a cikin dokokin Allah da Allah ya saukar mana a Bible guda wanda ta hannun Annabi Musa, a cikin dokoki 10 nan.
Wato Littafin Attaura kenan, 10 Commandments of Moses, littattafan nan na dokoki 10 nan.
Cikin Akwai inda an ce kada ka yi kisan kai, mu kuma mun yadda da haka, kuma mun ba da gaskiya. Shi yasa ma ba ma wanda zai tashi kawai ya je ya ɗauki wuka ko ya ɗauki adda ko takobi ko gariyo ya je ya ce wai dan ka zagi Krista ko ka zagi Jesus ko ka zagi, ka kira mutum arne, wai sai bi ka ce zai kashe ka. Ba zai faru ba ne.
To amma in haka ne
Mun riga mun ɗauke shi.
Isaac, in haka ne kaga umarnin da ka bayar ya saba kenan da koyarwar littafin Bible.
Ai ba umarni na bayar ba, Malam Adamu El-Hikaya, na gaya maka shimfiɗa ne wanda an yi, na yi kwatanci da abin da wayancan malaman suke faɗa. Wanda ya
Wato kamar ka rama ne, kai ma ka sauka daga kan tafarki, ka faɗi abin da ranka yake so kenan.
Eh, kaman akwai na faɗi abin da raina yake so, kuma ba abin da raina yake so ba, da yake na yi kwatanci ne da abin da wasu malamai suke faɗa, kuma ni na ba da gaskiya suna tunzara jama'a ne. Shi yasa ne kwatanci da ce idan su ana cewa a ladabtar da mutum, sannan su suna fitowa suna cewa ai sun yi daidai, har suna cewa Allah ya saka musu a lokacin da hankulan mutane yake a tashe. Tsakani da Allah, Malam Nasiru Adamu El-Hikaya, na san kai musulmi ne, amma a lokacin da hankula suke, sannan kuma ka san abin da yake, ka ga mabiyan nan ko a addinin Kirista akwai masu majamu da yawa na kansu yau suna da mabiya, kuma yawancin mutane za ga suna bin abin da koyarsuwan da wayannan suke masu ne, malaman nan nasu, ka gane ko? Saboda idan kuma ko a musuluncin, to idan kana da mabiya da yawa sannan ka fito kana tunzura su, za ka yi ma al'umma illa ne ko kuma kwaisuwa ne na addini kake yi.
A ƙarshe Isaac, shin har yanzu kana kan maganar ka ko kuma yanzu kai ma ka yi nadama za ka iya sauya kalaman da ka faɗa?
A Malam Nasiru, bari in gaya maka gaskiya ka ji, ba mutum da yake a duniya mai hankali wanda yake cikin hankalinsa sosai da zai faɗi abu ko an gane shi ko ba a gane ba, wanda abu zai kawo tashin hankali da rashin jituwa da kuma rashin ganewa, da zai zauna ce ba zai nadama ba. Ka gane ko? Saboda bayan da na ga yadda mutane suka ɗauki abin, dole na yi nadama. Na yi nadama kuma na yi rubutu na faɗa cewa mutane su yi a yi haƙuri a zauna lafiya. Ba abin da ya fi daɗi a duniya a cikin al'umma kamar zaman lafiya. Wannan na rubuta na faɗa. Har na nemi gafara, eh, ko kuma zan eh kamar gafara ne. Na ce a shi kamar shi Emir of Jama'a wanda an tashi an daɗe an san juna tare. Har na yi rubutu na ce a wannan kalaman na san musamman shi ya ɓata masa rai, ya yi haƙuri. Kaga wannan nadama ne.
Shikenan. Isaac Tanko, muna fatan nan gaba mun neme ka da wata zantawa za ka sake ba da dama a yi magana da kai.
Insha Allahu ina nan duk lokacin da ka kira ni akan wannan zancen, Malam Nasiru Adamu El-Hikaya, zan fito zan yi bayani. In dai zai kawo jituwa da kuma zaman lafiya mai daurewa, kaga abu ne mai kyau.
Shikenan. Isaac, sai mun sake zantawa in Allah ya yarda.
To na gode, Malam Nasiru.
Yawwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa na musulmi, a gurguje ina son dan bi wannan nukuɗan ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya daga cikin yan uwa, ko in ce ɗaya daga cikin limamai ne ya turo mu wannan bidiyon, na kuma saurari jawabansa, kuma na ga ya dace in ɗan yi tambihi da kuma faɗakarwa da kuma kira zuwa gwamnati game da wannan issue, saboda hatsarin da ke tattare da.
Maganganun wannan bawan Allah. Idan ba ku manta ba, akwai maganganu a baya da aka ta yaɗawa da sunan Babacir, wanda na yi bidiyo na farko da kuma sake na biyu game da wannan issue ɗin, duk da dai galibi bidiyoyin a YouTube aka ajiye su, ba a sa su a Facebook ba. To a taƙaice yana so in bi na kuɗuɗin wannan bawan Allah don ku gane cewa mutanen nan suna da na farko jahilci, na biyu suna da ha'inci, na uku kuma maciya amana ne. Na farko da yake cewa malamai na tunzura yara, duka dai wannan kadiya dai game da kisan Deborah ne. Malamai na tunzura yara dangane da wannan abin da ya faru, suna tunzura, suna cewa su tashi su ɗau mataki kaza da kaza da kaza. Saboda haka yasa shi ma ya fusata ya tunzura, ya ce duk wanda ya kira ka da suna kafiri ko kuma arni ya ci mutuncinka ko kuma ya yi blasphemy ɗinka, ya yi insulting naka. To a ƙarshen ƙa'idan da ya ce malamai na tunzura yara, a ina ya taɓa ji mun tunzura mutane akan kadiyar da ba wannan ba? Babu. Mu tashi mu kashe kafirai? Babu. Mu tashi mu kashe kirista? Babu. Ba inda muka taɓa wannan. Hasali mu ake zalunta. Idan yana maganar tunzurawa ne, to ya kamata kafin ya ce me ya ce a lokacin da fastoci suke fitowa a wasu bidiyoyi da suke umarni zuwa ga mabiyansu cewa duk inda suka ga Fulani ko kuma musulmi a kashe. Ina da wannan bidiyon. In mutum ya musu, akwai bidiyon na taɓa magana a kansa. Da abubuwa makamantan wannan wanda misalai ne masu yawa game da wannan issue ɗin. So nawa aka samu a ƙasar nan da suke ba da umarni a yi abubuwa, bai sa mu ji labarin ka ba? Akwai wani mutum da ya fito wanda yake cewa mene pastor ɗan rikici. Me muka ji ka fata a lokacin da bidiyon ke yawo da yake ba da umarni ga kiristoci su mallaki makamai su kashe musulmi? Duk da ana ganin cewa ba mai hankali ba ne, amma dai ya fitar da bidiyon kuma a matsayinsa na kirista, kuma ba mu ji kan ta fito ta yi condemning ɗin abin da ya ba. Babu wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin kiristoci da ta yi condemning ɗin abin da ya yi. Lokacin ba mu ji muryanka ba. Ku kuke da 'yancin da za ku fito ku yi abin da kuke so. A'a, mu ba mu da 'yanci. Ɗaya kenan. Na abin da ya shafi tunzura mutane, ya yi magana akan cewa malamai da suke akwai malaman da suke ganin cewa akwai ka'idojin da ake bi kafin a ɗauki mataki, sai muka fito muna condemning ɗin wayannan malaman. Ƙarya ne. Dukkan mun yadda akwai ka'idan da ake bi idan mutum ya yi laifi a hukunta shi. To sai aka ce ba a ɗaukan ka'idar, ba a bin dokar. Ba yau aka fara zagin annabi a ƙasar nan ba. Ana zagin annabi ana kaiwa, ka je ka tambaya nawa nawa ne aka yi wanda aka zaga muka je muka kai ba mu ɗauki doka a hannu ba, ba dan kuma sai dan son zaman lafiya. Sai dan son zaman lafiya. Baka bi wannan ba. Da aka daina ɗaukan doka kuma wannan karan an fasata masa kan masoyin mu annabi sallallahu alaihi wasallam, muka ɗau doka a hannu dan mu nuna ma gwamnati ya kamata ya zamanto cewa ta kiyaye. Muna kai mata ba ta ɗaukan doka. Tunda dai har an kai matakin da za mu fara ɗaukan doka a hannu, to ta an san cewa an fusata mu. Mun taɓa yin wannan abu makamancin wannan a wannan ƙasa? Ba mu taɓa yi ba. Ya yi wannan magana. Saboda haka akwai ƙa'idar da ake bi. Ƙa'idar ita ce ƙa'idar da ake bi wajen ganin an kai mutum kotu ta hukunta shi ne hukuma. Har yanzu muna kan bakan mu kan wannan, ko shakka babu. Muna son gwamnati ta riƙa ɗaukar mataki da kanta. Wannan na biyu kenan. Nukuta da biyu da yake cewa ya faɗi maganar ne saboda cewa kalman kafiri yana nufin cewa mutumin da bai da addini. Ya kamata ya gane cewa shi Hausa ba yaren shi ba ne. Hausa ya je tambaye su Hausa me ake nufi da kafiri. Kafiri kalmar Larabci ne, arne kuma kalmar Hausa ce. Idan na faɗa, idan ka ji an ce arne, shine mutumin da ya zama ba musulmi ba. Sawan wani mutum ba Yahude ne, Kirista ne, sunan shi arne da Hausa. Sunan shi arne. Duk wanda ba musulmi to ana ce mishi arne. Da wato ainihin Larabci kuma su Laraba sai su ce kafir. Duk wanda ba musulmi sai su ce kafirun. Kamar yadda Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. A wasu guraren sai Allah ya kira su da ya ahlal kitab. To da dai abubuwa makamantan wannan. To idan muka duba su kuma Yahuda sai Allah ya ce ya qul ya ayyuhal ladzina hadu. Kamar yadda Allah ya ce ya qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillah ulillahi min dunin nasi fatamannaw al-maut. Kaga wannan Yahudi kenan. Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin, yakan amfani da wannan. Amma yakan bi su jamulla gaba ɗaya da Yahudun da Kiristocin da masu bautan gumakan da waye, sai ya ce musu kafirai saboda ba su zama musulmai ba. To da haka kalmar kafiri ba blasphemy ba ne, kalmar arne ba blasphemy ba ne, saboda tana nufin wanda ba musulmi ba. Idan baka so a kira ka da kafiri ko kuma arne, to ka zama musulmi. Dan shine ma'anan abin da muke nufi mu kuma a Hausan mu, ga ma'anan abin da take nufi a Larabci. Sannan abu na gaba da yake cewa Ba wanda suke tashi su kashe mutane a kudancin Kaduna, kamar yadda ya mai tambaya ce baya ganin cewa kamar yadda ana yawan samun rikici a kudancin Kaduna, baya ganin kalmar wannan maganganun zai iya sa mutane su tashi su ci gaba da rikici a jihar a kudancin Kaduna suna kashe mutane. Sai ce a'a, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba dan ba a taɓa ba. Wannan ya san ƙarya yake. In dai a kudancin Kaduna ne, Gonin Gora sai da ya zaman cewa jinin musulmi ya zama kamar ruwa. In bai san wannan, in ya manta, mu ban manta ba. A hanya za a tare mu a ƙona. Idan ana rikici a garin nan, bancin wato gargaɗin da El-Rufai ya musu, idan ana rikici a garin nan, idan rikicin ya ɓarke, to ba ma har wanda yake wucewa wanda ba da shi ake rikicin ba a mota, sai sun tare sun kashe, sun ƙona mota. An sha yin wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Amma wai shine yanzu zai zo ya gaya mana cewa ba wanda zai tashi wannan abin. To sau nawa ake yi? So nawa ake yin wannan a kudancin Kaduna? Bancin da El-Rufai ya zo ya muku gargaɗi cewa idan ba ku daina ba sai ya share garin. Daga nan ne, tun daga nan har yau ba a sake samun issue mai kamar wannan ba. Amma wallahi ina rantse maka, idan rikici ya tashi a jihar Kaduna, ni na zauna a jihar Kaduna kusan shekara 10, wallahi tallahi in rikici ya tashi a jihar Kaduna, haka suke zuwa su zo su tare wanda ma bai je bai gani, banda wanda suka kashe a cikin gari, za a zo a tara mutum a hanya, a banka masa wuta, a yanka shi. In dai kai musulmi ne a mota. Nawa aka yi? Ka zo ka ce mana ba wanda ya tashi ya ɗauki mataki. Abu ne wanda yake sananne, duk wanda yake jihar Kaduna ya san wannan. Nukuɗa ɗaga ba da yake cewa maganar da ya faɗa cewa duk wanda ya ce muku arne ku tashi ku kashe shi, ya ce ba umarni ya bayar ba, misali yayi. To wannan magana ce fa kai da Hausa. In kuma baka jan Hausa ne, me yasa zaka riƙa shiga cikin maganganun Hausa kana sake magana daga dama? Cewa kai fa duk wanda ya tashi ya ce muku arne, blasphemy ne, ku kashe shi, ku yanka su. To umarni dai mun san umarni yana zuwa da a addinance, umarni yana zuwa da abubuwa kaman guda uku. Yana zuwa akwai al'amru bil ibaha, akwai al'amru bil tahdidi, akwai al'amru bil ta'jizi. To wannan shine wanda malamai usul fiqi suke kawowa. Wannan na magana ne so ƴan uwa na musulmi, na san shi ba zai gane ba tunda ba musulmi ba ne. To amma wannan umarnin daga ciki an ce tashi ku kashe, ku tashi ku kashe, to kai ka san ba magana ne misali ba. A'a, magana ce tawa ta a tashi ayi umarni ya bayar. Amma kaji yana cewa ba umarni ya bayar ba, saboda ya rena hankalin mutane. A'a, misali ya bayar. Mu kuma mun ce a'a, duk wanda ya zagi annabi a kashe shi. Kuma wallahi ba mu taɓa nadama ba kan wannan kadiyar ta Deborah, wallahi ba mu nadama ba. Kuma wallahi muna ƙara shaida muku cewa muddan gwamnati ba za ta ɗauki mataki ba, duk wanda ya sake fitowa ya rashin kunya kan annabi sallallahu alaihi wasallama, na rantse da Allah abin da ya faru da Deborah shi zai sake maimaituwa a kansa. Har yau ba mu taɓa nadama ba. Wannan shine. Abu na gaba da yake cewa ɗan jaridan ya mashi tambaya cewa wasu irin ƙa'idoji ne ya bi wajen zartar da wannan doka cewa duk wanda ya ce ma wani kafiri ya kashe shi a cikin Bible, wace ƙa'ida ya bi wajen tabbatar da wannan a matsayin hujja? Sai ce ai ya kawo, sai kawo misalin wannan ayoyin da ake kawo, duk wanda ya yi insulting in parents nasa ko kuma ya ci mutuncin sunan Allah a kashe shi. Sai ce akan wannan ya gina ƙa'ida. Saboda haka duk wanda ma ya zo ya zage ka ya ce maka kafiri, shi ma yana daidai da wannan hukuncin. Kaga it means kaga shi kiyasi yayi a bisa kiyasin abin da bai da alaka da abin da ya kamata ya kiyasi akai. Saboda na farko ya gina abin shi akan jahilci, bai san ma'anan arne mu a Hausa yana nufin ba musulmi ba ne. Yana nufin cewa wanda ba musulmi ba. Bai sani ba. Amma ya gina hukunci akan haka a matsayin shi nawa, ba tare da ya tabbatar da cewa a'a, wannan yana nufin abu kaza ne ko yana so dama ya samu mafaka ne. Kaga sai ya gina akan jahilci wanda aya ba haka take nufi ba. Wannan kenan ko? Abin da zai baka mamaki a gaba kuma sai yake cewa kaga bai kawo ka'idojin ba, sai kewaye sai kawo wannan misalin a matsayin misali. Sai ya ce ai akwai Dr. Goma da ya fito ya wasu jawabai, waye mutu ya tashi, gashi gashi mutane suka fito suna zagin shi. Dr. Goma fa baya wakiltan al'ummar musulmi baki ɗaya. Hasali Dr. Gumi a cikin ra'ayoyinsa babu wani malami da ya tsaya kan ra'ayinsa. Duk wani jawabi da Dr. Gumi ya kawo, ya kawo shi ne da molanka. Yawwa. Kuma duk wani aya da ka kawo, ya kawo su ne ba a muhallinsu ba. Hasali ma a wasu ayoyin da jawaban raddi suke masa. Da haka Dr. Gumi ba zai zama hujja ga al'ummar musulmi baki ɗaya ba, ba zai zama hujja akan mutuncin manzo Allah ba, ba zai zama hujja akan Alkur'ani ba. A'a, shi fa Qur'ani bin sa ake, hadisi bin sa ake, ba wani ne zai zo ya ce Qur'ani bi sa, hadisi ya bi sa ba. Yawwa, jumhurin malamai tun daga ɗariƙa har izala duk mun tafi kan cewa duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam kisa ne. Kuma har yanzu muna nan akan bakanmu, wallahi muna nan akan bakanmu. Wannan ita ce ka'idar.
Amma maganar da ta goma ba hujja ba ne, dama nan ne kuke nema ku fake da ita. Shi ma kaga ga irin ɓannar da yayi. Kuma mun kawo shi ma mun mai raddi. A inda kana da hankali ka ɗauki raddin ka fahimci me muka faɗa akan raddin da muka masa. Bai da hujja. Bai da hujja. Wannan bayanin mun yi shi. Zaka ba mu da ba wanda zai ɗauki maganar da ta Gumi wanda yake a cikin malaman ma ba ma a sa shi a cikin sahun malaman da suka san addini yadda ya kamata. Tsohon soja ne, ba addini ya sani sosai ba. To da kaga malaman da suke da ilimi a fagen ilimin su ya kamata a saura, suka san komai, suka san aqida, suka san komai. Amma da tagun ba zai zama hujja ga al'ummar musulmi ba. Wannan ita ce ka'ida. Abu na gaba shi ke cewa abin da zai baka mamaki, da aka tambaye shi aka ce mishi da tsohon alƙawari da sabon alƙawari littafai nawa ne, mutum yana kirista amma wai bai tabbatar ba, ya gina abin akan shakka, wai littafai 64 ne zuwa 66, bai tabbatar ba. Kuma na tabbata ina ga wanda yake mai tambayan nan ina tsammanin musulmi ne, musulmi ne. Amma mutum kaman kai ne ba za a tambaye ka Qur'ani izo nawa ne, ka zo ka ce a'a, ina tunanin daga izo 40 zuwa izo 60 ne. Baka tabbatar ba kuma kana matsayinka na musulmi, wannan babban mari ne da abin kunya a fuskanka. Wanda ina so a tabbatar da wannan kenan. Kaga ashe a cikin abin da yake jahilci shi yafi jagorantansa. Yawwa, wa muka tashi muka kashe a kasan? Ba wanda muka tashi muka kashe a ƙasar na. Haka kawai mu in an kai gejin annaba, an kai geji ne ƙarshe, ba abu ne wanda za mu yi wasa da shi. Maganan gaskiya kenan. Yawwa, abu na gaba, wannan ayar da ya kawo na cewa wanda shi akan shi ya gina ka'idansa, sai yake cewa amma ba a ɗaukan fansa domin Allah shi ke ɗaukan fansa, ko ya sani haka. Eh, Allah shi ke ɗaukan fansa, amma akwai fansan da Allah yana so a ɗauka a matsayinsa, ma'ana a maimakonsa, umarninsa kenan. Sai ke cewa saboda akwai ayar da ta faɗa cewa duk wanda ya maka abu ka bar shi da Allah, kar a ɗauki fansa. Amma mun ga abin da ƴan uwanku suka yi na kashe ƴan ɗarika a hanyar Jos, da yake cewa babu wani a cikin maganarsa ya ce babu wani wanda Kirista da zai tashi wai dan ka zage su ya tashi ya kashe ka. Amma mu mun ga a akwai ba a zage ku ba, a muku komai, kun kashe mutane, kun kashe ƴan ɗarika wajen guda 20 da wani abu a hanyar Jos. Me muka muku? Wa muka zaga? Yesu suka zaga? An kashe Fatima da 'ya'yanta a nan ƴan Biyafara, kuma Kiristoci ne. Yesu ta zaga? Ba wanda ta zaga, ba abin da muka yi, ba abin da muka yi. Aka zo masallacin Idi, su Dr. shi Sheikh Sani Yahaya Jingir suna sallah, suka zo kuka kashe mutane, kuka yanka su, kuka ci naman su. Mutanen ku suka yi wannan. Duk ba mu ji bayanin ka a wannan lokacin ba. A lokacin wa suka zaga? Wa suka zaga? Ba wanda suka zaga. Ha kawai aka kashe su. Duk wa'in abubuwan suna faruwa muna gani, duk muna haƙuri. To wannan za mu iya yin haƙuri da shi ku ta yi. Amma wallahi muna tabbatar muku duk wanda ya zo kan alfarman annabi, na rantsi da Allah ya ci bashin ƙarshe. Wallahi duk wanda ya zo kan alfarman annabi, na rantsi da Allah ya ci bashin ƙarshe. Ba yadda za a yi mu bashe sha, muna da ikon yadda za mu yi. Wannan ita ce ka mutum ya daɗe bai ce mana Boko Haram. Idan wannan ita ce Boko Haram da kuke kira, domin karɓa. In dai kare mutuncin annabi shine abin da kake kira Boko Haram, shine fahimtan ka akan Boko Haram, domin karɓa. Amma ya za a zo a ce ana zaune lafiya, muna magana a zauna lafiya, kuma muna muku kara, muna kawaici a garin da muka fi yawa, a zo kuma garin da ake karantar da addini wani ya zo ya zagi annabi, ai abin kunya ne ma ba shi sha. Mun gwammace duk duniya ta zage mu akan wannan kadiya. Daga ƙarshe, wato su ya ce ba a ɗaukan fansa, amma mun ga yan uwansu kiristoci suna kashe mu ba ji ba gani. Me suka yi? Ina so ya ba da wannan ansa. Ya ce yayi nadama maganganun da yayi daga ƙarshe kenan. To ka ƙarya ne wannan magana nashi, ƙarya ne. Saboda ni hatta a shafi na, a page na, duk bidiyon da aka sake wanda yake da alaka da su, zan iya binciko maka comment nasa in dai ba ya goge ba, wanda yake zuwa ya zo ya maimaita irin wannan cin mutuncin kan musulmi da annabin mu sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, kuma ina so in sanar masa gwamnatin Kaduna, Malam Nasir El-Rufai ya san da wannan kadiya tun kafin a kai matakin da za a sake maimaita na Dabora, a kama mutumin nan. Domin kun ce mu daina ɗaukan doka a hannu, a riƙa barin muku doka a hannu, ku kama mutumin nan, domin maganganunsa har yanzu babu alamar nadama a kansu. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai wanda ya kira ni daga kudancin Kaduna, musulmi ne, ya ce wallahi malam ina rantse maka, ɗazun ne ya kira ni ya ce malam ina rantse maka wallahi akwai mutanen da yanzu suna nan suna binciken ina mutumin ne yake, duk ran da suka yi ido bi da shi wallahi ko shi ko su sai sun ɗauransa. Wallahi ya shi tabbatar da wani. Ya ce to kaga irin wannan kuma in sun ɗauki doka a hannu, gwamnati ta yi dan me?
Amma ga nan yayi magana, na san gwamnatin ba za ta rasa ji ba, amma ta yi murus ta ƙyale shi, kuma magana ce wacce take da tada hankali sosai gaya, don ba abin da aka musu. Mu kuma ga abin da aka mana, boda ta ƙarshe aka taɓa mana shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka tun kafin abu ya je nisa, wasu su ce su aikata abin da bai dace ba, gwamnati ta kama mutumin nan ta ladabtar da shi, kuma ta tabbatar da ta ladabtar da shi kan wannan maganan, kan wani ya sake fitowa ya makamancin wannan maganan a jihar Kaduna. In ba haka ba, duk wani abin da ya je biyo baya, mutanen ba suka je suka ɗau mataki, to laifin gwamnati ne. Domin wallahi an shaida min cewa wallahi idan suka gan shi sai sun daura sa. Wannan ita ce ka'ida. Yawwa, wannan shine jawabin. Sun ce addinin su addinin zaman lafiya ne, amma kuma ga zaman lafiya muna gani. Amma muna tabbatar muku cewa lalle duk abin da za ku yi ma addini ku yi, za mu iya yin haƙuri, amma ba za mu yi haƙuri kan taɓa alfarman manzo Allah ba. Yawwa, wannan ita ce ka'idar. Saƙon kenan, bana so ya tsaye da Allah a yi haƙuri, saƙon ya kai minti 30.